Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanuwa da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da sayan lokaci da dai makamantansu, inda shirin kan bankaɗo su muhimman batutuwa da dai sauransu, inda shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da dan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin za mu tattauna akan siyasar jihar Kebbi ne. Sannan kuma muka gayyato wato a Honorable Abubakar Umar Dangoma, wanda yake kansila ne mai wakiltar Dangoma da kuma Agaye. A Honorable, barka da shigowa.
Barka da Malam Abdul Fattah Ahmad.
To alhamdulillah, bari mu fara da karin kumallon cikin shirin na cewar a shi wato a mai girma gwamnati Nasiru Idris a Gawuna, wadda yake kauran to Kauran Gwandu, afuwa, a gafarce ni, wadda ake maganan cewar an yi maganan cewar kamar ku yan koyo ne, ko kuma shi gwamna ne dan koyo, ko kuma jam'iyyar taku ne. Ba san ƙarin hasken da aka yi ba.
To, a'udhu billahi samin alim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya na ji wannan bayani na cewa an yi shekara 2 a hannun 'yan koyo. Malam Abdul Fatah, a duk wani mutum ɗan jihar Kebbi wanda ya san abin da a jihar Kebbi kuma yadda ya san a halin da jihar Kebbi take ciki, to ya san Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba dan koyo ba ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Masha Allahu. Wannan mutum da farin malami ne na makaranta na ilimin bai ɗaya na firamare, wanda yake duk gwagwarmayar rayuwa ta ya yi ta ne akan baiwa mutane ilimi. Da kanshi ya shiga aji ya karantar da mutane, ya koyar. Sannan shugaba ne kuma na NUT na local government.
Ƙungiyar
Ƙungiyar NUT, ƙungiyar malamai. Ina so ka gane malaman nan masu koyarwa ne fa, ba masu koyo ba. Shugabansu ne masu koyarwa din. Sannan kuma ya ƙara shugabantar ita wannan ƙungiyar ta malamai kuma na jiha, na local government 21 a jihar Kebbi. Su ma wa'annan masu koyarwa ne fa, ba masu koyo ba ne. Shi a shugabansu, su koya gare su je su koyar, sannan su ko waɗancan su koyar. Sannan ya sake kuma ya zamo kuma shugaba na NUT, NUT president na Najeriya gaba ɗaya, na ƙasa baki ɗaya, local state 36, har da Abuja kuma. Duk waɗannan mutanen fa da yake shugabanta masu koyarwa ne fa, ba fa masu koyo ba. Kuma shine a shugaban masu koyarwa na ƙasa baki ɗaya.
Ƙananan hukumai ɗari
Na ƙananan hukumomi 770 Da bakwai, ba masu koyo ba.
da bakwai.
Ya sake kuma shi mataimaki na shugaba, mataimaki na president na ƙungiyar na Labour na ƙasa baki ɗaya. To Malam Abdul Fatah, dukkan waɗanga abubuwa mutane ne waɗanda yake shugabanta masu ilimi kuma masu koyarwa. Batun a yi magana a ce wannan mutum ɗan koyo ne, Malam Abdul Fatah, ai sai dai a faɗi wata magana, sai dai abin nan da Bahaushe ga ce ma in mai faɗi bai da hankali, to mai sauraro shi da hankalin shi. Saboda haka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, ya wuce dan koyo. Magana koyo amma aji mai ita.
To wanda haka yake. A hadar, bari mu duba batun maganan a wato a 'yan ta'adda. Idan muka dubi arewa maso yammacin Najeriya, mun ga cewar yadda 'yan ta'adda suka farmaki, suke ta tada hankali a waɗannan a yankuna din. Mu ɗauki jihar a ita Kebbi, tun da muna magana batun siyasar Kebbi ne. Akwai wani ƙorafe-ƙorafe da 'yan adawa suke na cewar akwai wata ƙaramar hukuma da 'yan bindiga suka shiga, wadda ana ganin cewar gwamnatin ku ta yi ko oho ko jajima ba ku je kun yi musu ba. Me za ka yi cewa?
To wannan labari dai shi ma irin wancan ne na baya. Shi ma a inda ake magana 'yan ta'adda, kamin In an sama magana zuwa jaje, kamin shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gonan jihar Kebbi, ya zamo gwamna, a in ka ɗauki matsala ta bandit wadda take faruwa a Kebbi, musamman wajen Zuru, Alhaji Abdul Fata, akwai garuruwan da suke ma mutane sun gudu ƙauyukan, wallahi sun dawo cikin garin Zuru.
Sun yi gudun hijira.
Sun yi gudun hijira, ba batun noma. Amma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai wuce wata 3 ba yasa aka fatattaki wa'annan mutanen. Kuma wa'annan mutanen da na gaya maka sun yi gudun hijira, yanzu babu kowa a cikin garin Zuru.
Kowa ya koma garuruwansu.
Kowa ya koma garuruwansu, sun koma garuruwansu, sun zauna, kuma sun ci gaba da aiki, kuma suna can suna noman su. A wannan abin da yake magana cewa wani al'amari ya faru a Danko Wasagu, gwamnati ko jaje ba ta ba, bai sani ba. To yana ina? Mutum da yake ba jiha yake ba, yana Abuja zaune, ya san an je jaje ko ba a je ba? Cewa yi suna gani ga media, ga media, ga media, kaga ba labari ba ne.
Lalle dai ka.
Bai yiwuwa mutum mai ilimi wanda ke kiran kai ne da suna dan adawa shi zo shi yi magana ya ce ya dogara da hujja, inda an yi da ya gani ga social media an tura. Yanzu da Allah don Alhaji Abdul Fata, magana social media ana ɗauka ta zan hukunci? Ban ce ƙarya ce ba fa, amma to ai wani ba sai tura ba, kuma social media ɗin akwai wadda kake bi, akwai wadda baka binta.
Kwarai da gaske.
Kuma ba komai kake gani ba kai ba. To wannan mutanen da wannan abin ya faru, kamar al'adar gwamnati, gona ya sa mutane an je an jajanta ma waɗannan mutane kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ina tabbata ma wannan magana gaskiya ne. Sannan an yi musu jaji. Sa'ilin nan ka san shi ɗan adam ba ka iya raba ɗan adam da abin da Allah ya kawo mishi.
Kwarai da gaske.
Mutuwa ba mai raba ɗan adam da mutuwa. An riga an yi abubuwa kuma an mutu a ciki. Kuma wayannan mutanen, kamar yadda yake magana cewa wai ba a ɗauki mataki ba na kare ransu, ba a ɗauki mataki ba na kare su. Alhaji Audu Fata, an ɗauki mataki, saboda gwamnati ta yi abin da ta kai bayan jajen nan ta ma ta tura kuma jami'an tsaro. Sa'ilin nan yana magana cewa wai an zo bukin Democracy Day
Ranar 29 ga wata.
Ranar 29 da wata. Ba a madadin a jajanta ma mutanen nan, ba a jajanta musu ba, abinda ma ya kamata ma a ce an ɗaga bukin. To Alhaji Abdul Fata, wannan ibtila'in da ya samu ga mutanen Danko Wasagu Local Government ya samu ne ranar 29 ga wata.
28.
28 ga wata. Ranar 29 ga wata za a yi Democracy Day.
Shirye-shirye kan.
Shirye-shirye kan kama. Kuma an yi bisa ga al'ada, an tura mutane an yi musu ta'aziyya. Kuma kowa ya sani gonan jihar Kebbi, duk inda an ka ce maka mutum an kashe mutum, kai ba mutum ba, wallahi ko mutane aka kai ma a takin ba a kashe su ba, aka kashe dabbobin su masu yawa, gona na jajanta wa mutanen da aka kashe ma dabbobi. Bale a ce an yi kashe mutane gona bai yi jaje ba. Ka san mai haɗin wannan magana to ba da hankali ya kwaɗe ta ba, in ko da hankali to ya ci kwangilar wani. Kwarai. To bukin Democracy Day, ka sani wa buki ne na ƙasa, na state 36. Don haka saboda wani al'amari ya samu a jihar Kebbi ana ɗauke shi? Ba a ɗauke shi. Sannan idan yana yiwuwa a ce to yanzu jihar Kebbi an ɗauke bukin Democracy Day, gobe a yi shi 30 ga wata, ana yi ne 30 ga wata?
Ba a yi.
Kamar yadda yake magana, dokar da ta kawo 'yan adawa ita ta kawo su ko? Dokar da ta kawo su 'yan adawa ɗin ita ta kawo Democracy Day, kuma ita ta ba da dama cewa ga ran da aka yi ne, kuma ba a yi ne in ba wannan rana ba. To a matsayin ne na wanda ya ce ya san doka, yana so bikin ya koma 30 ga wata ne, kuma ya koma ya samu gaba ya ce ba a san abin da aka yi ba, kamar yadda yake magana cewa an yi bikin Democracy Day kwana 30.
Na'am. Kuma kai magana batun kuna da al'ada da addini da dai makamantansu.
Eh, muna da al'ada da addini waɗanda muke tafiya a kansu. Kowa ya san da cewa shi fa ɗan adam ba za ka iya raba shi da lokaci ne ba.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce ma asaba min masibati fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitabi min qabli an nabra'aha. Babu wani abu wanda zai samu mutum a cikin wannan ƙasa ko kuma ga kanka, wani abu zai same ka na alheri ko na sharri, illa fil kitabi, sai dai a cikin littafi yake naka wanda Allah ya rubuta maka na kaddarorinka. Kamin ya samu kuma an rubuta maka shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana lin nafsi an tamutu illa bi iznillahi kitabun muwajjala. Bai yiwuwa ga mai rai, bai yiwuwa ga rayuwa ta mutu wallahi sai dai da izinin Allah, domin wannan littafi ne wanda yake Allah ya wajjala, ya rubuta ma kowa yi garan da zai mutu. Kuma mutuwan nan Annabi ya ce almautu wahida, mutuwa guda ɗaya ce, amma sababinta musababinta kasira. Abinda a sababinta, mafarinta yana da yawa. Akwai wanda yake Allah ce mota ta kashe shi, wani jirgin ruwa ya kashe shi, wani ruwa ya kashe shi, wani dabba ta cinye shi, wani kuma a hannun wani mutum ne zai kashe shi. To wane mutum yake so gwamnati ta canza mai kaddara ta ga yadda Allah ya ɗubo mai inda zai kashe shi? Yana so gwamnati ya canza kaddara Allah zuwa kaddara ta shi mai magana?
Ba wannan magana.
Akwai maganan nan?
Ba ta iya.
To mu ba za mu wuce haka ba. Kuma su ne mutanen da kaddara ta samu gare su, su musulmi ne, sun yarda da cewa Allah ne ya kawo musu ita. Inda ya kowa tsaro, inda ya ko ina tsaro a Najeriya, ina ne?
Babban birnin tarayya.
Birnin tarayya Abuja, Bila. Waɗanga abubuwa sun taɓa faruwa a cikin Abuja. Sannan in dai mutuwa ce, ai Janar Sani Abacha, Allah ya ji kanshi da gafara, kowa ya san mutumin kirki ne.
Kwarai da gaske.
Amma yana cikin Bila Allah subhanahu wataala ya aiko malakul maut ya ce je ya ɗauke shi. Alhaji Umaru Musa Yar'adua mutumin kirki ne. Duk ƙasar ga ana mai addu'a, duk an ka ambaci suna nai. Inda a can da ya wuce, sai dai a kama kiran suna ne da yadda ake kiran kulfa'ur rashidun sun kauce, saboda kowa da mutumin ƙwarai na. Amma yana cikin Bila Allah subhanahu wataala sa an ka zo an ka ɗauki rani. Saboda haka ba ka raba ɗan adam da mutuwa. Don haka an yi abin da ya dace ga wayannan mutane. Sannan shi bukin demokurasi kuma shi ko lokaci ne yayi, an riga an yi shi. Gwamnati ba ta ɗaga shi saboda wani abu, saboda ga lokaci ne, amma an girmama waɗannan mutane.
Na'am. To wannan haka yake, ka haɗa tambayoyi guda biyu ka amsa su a daidai guda, batun magana 'yan ta'adda da suka shiga wancan yankin da kuma batun maganan jaje. Bari mu kalli shekara 2 mai girma gwamna. 'Yan adawa suna cewa ba abin da mai girma gwamna ya a jihar ta Kebbi a cikin shekaru 2 nan, wanda kuma kun ce ka da bugiyar ce akwai abin da aka yi.
A ƙwarai, ai batun a ce shekara 2 na mai girma gona ba a yi wani abu ba. To sai dai mu ce maka kai Malam Fata, kai ka san makaho?
Na san makaho.
Ka san abin da aka ce makaho?
Wanda bai gani.
Eh, mutumin da bai da ido. To in ya zauna jihar Kebbi shekaru 4 sun kauce yanzu. Idan yanzu an ka kama hannu ne an ka shiga da shi cikin Kebbi, yana cewa lallai nan wani inda nika aje ƙawata ba irin nan na bara ɗai. Don haka ayyukan mai girma gwamna ba ɓoye suke ba.
Kamar me da me da me?
Yawwa, kama daga gyara na cikin garin babban birnin jiha. Yanzu wannan magana da nake maka ciki, wannan magana da muke maka ciki, akwai batun aiki na gyaran hanyar Zuru wanda mai girma gwamna ya umarnin a yi shi. Aiki wanda an ka yi, an yi gyaran makarantu, an yi gyaran kwalbatoci, hatta da shi mai magana cewa ba a yi komi ba, hanya mai zuwa garin su gwamna ya gyara ta, saboda akwai kwalbatin da ta yanke in ka tashi kai kusan zuwa Makera, bisa hanyar Makera da Birnin Kebbi, kwalbata ta yanke wurin nan sai dai mota ta sauka, an gyara ta. A cikin mazaɓata ta Gayiran Goma, na faɗa ko ɗazu cewa akwai kwalbati wadda ta yanke a mazaɓata ni, motoci ba su wucewa. Akwai wata can garin Digi. Amma yanzu in ka zo wurin nan, ina tabbata maka gona ya gyara wannan wurin, ya zan tsaf tsaf. Sannan a cikin birnin jiha, idan mota tana tafiya, yanzu in direba na tafiya a jihar Kebbi, yana tafiya a cikin birnin jihar nan, eh, hitila ta doki, malam rubuta bai ko sanin hitila ta doki, sai dai in ya hita. Saboda ko ina titi ya haskake. Bayan dallon dallon da an kashe hida kwalta inda ta lalace. Yanzu in ka ɗauki kwalta Ahmadu Bello Way, da akwai inda ruwa ma ka taruwa, tsakiyar kwalta ruwa ka taruwa wurin nan. In ka tashi daga rawun na Haliru Audu, ka ce za ka je AP2, nan ma kwaltan nan duk lalatacciya ce wurin nan. Amma yanzu duk gona ya gyara ta. In ka tashi daga AP2, ka ce za ka bi bypass zuwa mai sada ka da sakatariya, duk wannan titin an sake sabunta ya, sannan an samu sola, ko an ɗauke wuta direba bai ma gane fitila ta ba ta da wuta wurin nan. Kuma duk gona yi su. Yanzu ma Alhaji Abdul Fatah, duk dai waɗanga abubuwa duk da muke sha, Ana muna wannan gyare-gyaren a cikin jiha. Yanzu mutum ya ce wai shekaru 2 ba a yi komi ba. Kai, ko almajirin daga bara bakin titi a jihar Kebbi ya san an samu canji, don masu motoci in sun kazo suna tsaye su baya sadaka. Ya san ko in ba ayin kwangila a samu, in gwamnati ba ta bada abu ka kasa abin ka sayar, to wala da ba a samu ba. Saboda haka ina faɗa maka, wannan shekaru 2 gwamnati ta yi aiki matuƙa, kuma an yi ayyuka na alheri ga al'ummar jihar Kebbi.
Na'am, kayan magana sakatariya da kuma waɗannan mazaɓu su Argungu, su waɗannan a Na'am, da
Kalgo. Da kuma Birnin Kebbi Local Government zuwa Kalgo Local Government bisa hanyar Makera. Waɗanda ni ina ma magana kuwa, ni ba yawo ne yi ba. Irin haka nan. Ni kawai inda ido na ka zuwa ina gani ɗaya ne nake gaya maka.
Na'am, sai da sayarwa.
Sai da sayarwa, waɗanda in ka zo wajen su ma ba za ka iya wucewa ba. Ture ture ka turu wanga, wannan ya ture ka, wurin ya matse, ya yi cunkoso. Amma dalilin shi wannan dan majalisar jiha din da ya yi waɗannan layuka, ana ce mai Honorable Rilwanu Sahabi Umar Magarza. Yanzu wayannan yan wayar an kwashe su, an mayar da su cikin wayancin layukan. Yanzu wannan wurin an samu sarari. Wanga ina maka magana dan majalisar jiha kenan na ƙaura a lokacin mulkin Ƙauran Gwandu. In ka tashi ka je Badariya, yanzu haka ana gyara wuta ta NEPA tsakanin Badariya da Magarza. Yanzu haka ana cikin wannan gyaran. Dan majalisar jiha shine ke wannan aikin.
Tofa.
Akwai wani gari a ƙasar Kuka can, mazaɓar shi wanda ya ce gwamnati bata yi koyi ba, ana ce magarin Bawuci. Dan majalisar jiha ya yi famfo a wurin.
Na ba da ruwa.
Na ba da ruwa. Akwai mazaɓar ita ne ward. Dan majalisa ya gyara gidan sarkin garin, ya gina falon sarkin garin, ya yi mai, ya gyara masarauta. Yanzu in an ka zo, ba batun zama ƙasa bane, falo ne, kowa hije ya zauna. Wannan dan majalisar jiha kenan.
Na'am, duk kuma a cikin wannan, a cikin shekara
Duk kuma a cikin waɗannan shekara 2, Alhaji Abdul Fata.
Na'am, wannan shi yake nuna cewa akwai kyakkyawan fahimta tsakanin gwamna da sauran wanda ya ba.
Yawwa, tsakanin gwamna da wanda ya ba wannan mukami. A garin Digi akwai wani famfo shi ma, wanda shi ma famfon yana aiki da sola. Shi ma dan majalisar jiha ya je ya gyara wannan famfon, ya sa wasu kayayyaki sabbi. Yanzu famfon yana aiki, yana ba mutane ruwa. Wanda ni da kunne na ji shi mai maganar yana, wanda ke ce maka ne dan adawa, yana cewa yan majalisar jiha ba aiki ne aka zaɓe su su yi ba, amma kyakkyawar fahimta wadda akwai da alheri wanda a cikin zuciyar shi da Nasiru Idris Kauran Gwandu, da kuma koyin da mutane suke yi tare da shi, su masu kujerun gwamnati. Waɗannan ga abubuwan da nake lissafa maka. Kansila ne ni. Bare yi ma maganan ma shi ciyaman local government.
Kwarai da gaske.
Sai in takaita maka kaɗan.
Na'am, to lalle dai ka taɓa batutuwa da yawan gaske da zan so a ce kai ma a ɓangaren kansila din ko kuma ɓangaren shi shugaban karamar hukumar taka, zan so a ce ka taɓo min su ma irin abubuwan da ku kai a ɓangaren ku, tunda su ma ga gwamna yana yi, ga kwamishina yana yi, ga dan majalisar jiha yana yi, wataƙila yan majalisun tarayya su ma. Kaga kenan duk an gama garin da ayyukan.
Da ayyuka na alheri.
Eh, ƙwarai da gaske. To baya ga haka, mu leka cikin majalisar dokoki ta jiha, wadda ake ganin cewar duk da akwai wasu zarge-zarge da yan adawa suke ta yi, suna cewar wa'annan wato a 'yan majalisar jiha din kusan sun zama 'yan amshin shata, gwamna ya sai su, ya sa su a aljihunsa, sai abin da yake so suke yi, wato suke yi. Da zaran kawai abu ya zo inda daga wajen gwamna ne, ba a wani sauraron sa. Sai menene gaskiyar lamarin?
To gaskiya, Alhaji Abdul Fata, ka kayan maganar 'yan majalisu, amma bari in ɗan yi ma maganar mai gida na kaɗan. Cewa da shi ciyaman local government. Wato a local government ɗin Kalgo akwai abubuwa da yawa na alheri wanda ƙaramar hukuma ta yi. Abinda ake so mutum ya kai saƙo. To gaskiya akwai famfuna na ruwa waɗanda gwamnati ta yi. Misali, yanzu a local government, ko da muka zo local government, wurare sun lalace a cikin ma inda muke. Amma ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ta gyara local government gwargwadon gyara. Akwai makabarta wadda ta cika ta Kalgo. A halin da nake faɗa maka, a halin da ake ciki yanzu, an yi sabuwar makabarta.
Mai girma ciyaman ya sa an gewaye ta da gini ga baki ɗaya, kuma ya ba da dama a gina rijiya. An yi ɗaki wanda aka wankin gawa, kuma an sa mata mai gadi. Akwai gyaran famfo na ruwa wanda aka yi a asibiti ta cikin garin Kalgo, asibitin mata wanda aka yi. Bayan shi akwai tallafi na mutum 200 wanda local government ɗin Kalgo ta bayar tsakanin Kuka da Kalgo. Yanzu haka mai girma ciyaman ya ɗarbi aniyar cewa wannan tallafin da yake badawa, bayan ya ba waɗannan mutane 200 a Kalgo da Kuka, to kuma zai bi gewaye mazaɓun nan na Kalgo local government guda takwas waɗanda ba su samu ba. Yana da zimma ta yin haka nan. To akwai gyaran makarantu waɗanda ciyaman ya yi su wurare da yawa.
nan ma
To saboda haka na kawo ma kwamishina, na kawo ma ɗan majalisa, na kawo ma ciyaman.
Kwarai da gaske.
Akwai makaranta boko a Zuguru wadda bayan an gyara ta, ɗan majalisar jiha ya sa an ɗibi kujeri na zama an je an kai mata. To Alhaji Abdul Fata, a ce shekara 2 gwamnati ba ta yi komi ba. Waɗanga abubuwa ina faɗa ma su ne a Kalgo. A Kalgo ne kawai nake gaya ma. To idan aka shiga cikin jiha gaba ɗaya, aka ce an gewaye jihar Kebbi, to wani irin hukunci za a kenan?
Wannan a ƙaramar hukuma ɗaya kuka
Wannan a ƙaramar hukuma ɗaya kenan fa. Saboda haka wannan aiki na shekara 2, mu 'yan jihar Kebbi abinda muke gani, to ana iya samun gwamna a Najeriya wanda sai ya shekara 4 bai yi aikin da Dr. Nasiru Idris ya yi a shekara 2 ba.
Kana da bugun ƙirjin kana
Ina buga ƙirji in faɗa maka haka abinda na gani da idona. In dai ayyukan da nake gani ne ana sharawa a wasu wurare ana nunnunawa, to ina tabbata maka cewa mu 'yan jihar Kebbi muna da ƙarfin zimma cewa waɗanga ayyuka na shekara 2 da muka gani a jihar mu, to muna da zimma cewa wata jiha sai an shekara 4 ma ba a same su ba. Saboda haka mun san abin da mun ka zaɓa, mun san inda mun ka kaɗa ƙuri'an mu, mun san waye shi wannan da mun ka zaɓa kamin ya zan gwamna. Amma zan zo ga wannan. Ka tambaye ni akan 'yan majalisu.
Kwarai da gaske.
Kace ni?
Abinda ake magana, 'yan adawa, yan wato 'yan jami'an adawa suna zargin cewar 'yan majalisar dokokin jihar ta Kebbi sun zama 'yan amshin shata, sai abin da gwamna yake so suke yi. Da zaran wani abu ya zo ba a matsayi akwai a aiwatar da shi. Don haka ana ganin ma kawai gwamna yana amfani da su ne ta wajen cimma muradunsa.
Gaskiya ne. Gaskiya wannan magana abin dariya ce ita ma.
To me yasa ka faɗi haka?
Masha Allah. Yan majalisar jihar Kebbi ba 'yan amshin shata ba ne.
To me dalili?
Ma'aikata ne. A wannan watan 5 wanda ya wuce, 'yan majalisun nan sun zagaye local government ɗin da muke da su, local government 21.
To suka yi rangadi.
Suka yi rangadi. Suna duba ayyuka waɗanda state government ta ba shugabannin ƙananan hukumomi dama su yi. Duk inda suka je, sukan nemi shugaban ƙaramar hukuma da ya yi musu bahasi akan ayyukan da an kai.
Tofa.
Za a nuna musu ga aikin da an ka yi, ga wanda aka yi, ga wanda aka yi, sai da suka bi kowane local government suka duba. Amma akwai local government ɗin da suka je ba su ma samu shugaban ƙaramar hukumar ba. Suka sa aka ɗaga waya aka kira shi cewa sun zo, shi ma wani uzuri na aiki ya kama shi. Amma da ya dawo ya je har majalisa ya same su, ya yi musu bayani, sun kai mai tambayoyin da suka yi mai, ya ba su ansa. Wannan zagayen da sun kai, nan mu mun ka tabbatar da cewa waɗannan 'yan majalisun ba 'yan amshin shata ba ne. Saboda a inda suka tarar da ayyuka ana yi, wanda suka ga yayi daidai za su yi magana, inda suka ga ya kamata a gyara za su ce a gyara.
Wanda suka cimma ba a kammala ba, za su ba da shawara a kammala. Kuma bisa ga wannan zagayen da suka yi, haɗin gwiwar su da shugabannin ƙananan hukumomin nan, waɗannan ayyukan yanzu duka an ƙare su. Na ɗaya kenan. Idan 'yan amshin shata na, an riga an bayar da aiki, an ce a je a yi, to ai sai su zama su cikin ofis ɗinsu.
Lalle dai.
To su je su yoni.
Tun da dai sun zama amshin
Tun da gona ya ba da aiki, to ni za su je su dibo? Amma da yake mu da mun ka zaɓe su nuna a cikin zukatansu, suka ce to bari su ga abin nan da gona ya ba su ya ce a tai a yi muna, shin an yi? In ba a yi ba, suna da damar su yi magana.
Kwarai da gaske.
Suka zagaya kuma ko ina suka zo suka duba suka gani. To sannan yanzu waɗannan 'yan majalisun suna nan, mun zaɓe su, kuma mu mun gamsu da yadda suke tafiyar da aikinsu a jihar Kebbi. Shin idan 'yan majalisa ba a son su zamo 'yan amshin shata, tunda an zaɓe su saboda ana son a yaba musu, a ce musu jajirtattu na, sai su tahi in gona ya kawo ayyuka na alheri waɗanda za su taɓa mu, za su taɓa mutanen karkara, za su taɓa mutanen cikin waɗanda a cikin birni, sai su ce a ba su yarda ba, bari mu kalubalance shi. Sai dai su tayar da rigima, su ɓata sunanmu, su ɓata sunan jihar Kebbi, su ɓata sunansu. Madadin su goyi bayan ayyukan alherin da za su kawo muna, shikenan sai dai a kama nuna jihar Kebbi, majalisar dokokin jihar Kebbi a media, ana faɗa, ana bugun juna da kujeru, ana zage-zage, dan majalisa na aibanta gona, ya aibanta deputy gona, ya aibanta sanatoci. Wannan shi na dalilin da ke sa a zaɓi 'yan majalisu, kamar yadda muka gani ana yi wasu wurare?
Ba shi ne.
Ba abin da addalilin ba kenan. Abin da addalilin mu je mu zaɓe su, su kai motion a majalisa na ayyuka na alheri, gwamnati zo ta yi mana, ana nan ana yi. Idan gwamnati ya kawo abu na alheri wanda yake zai taɓa 'yan jihar Kebbi, za a kyautata ma al'umma, su sa hannu a yi, ana nan ana yi. In an kai wani abin da suke ganin suna da tambaya, su tambaya. Kuma gashi sun biyo kuɗin da aka ba su a mutane aiki, sun biya kowane local government, sun duba sun gani. Kuma wannan shi ke nuna ba 'yan amshin shata ba ne. Amma abin bai bani mamaki ba na faɗin wannan magana. Eh.
Me yasa to?
Masha Allah, saboda shi wanda ya wannan magana cewa 'yan majalisa 'yan amshin shata ne, ya yi takara, ya sha ƙasa kamar wanda ya ce. To shi kuma al'adar Bahaushe, ko kuma wata kalma da Bahaushe yake faɗi, shi zomo, ka san zomo?
Na san zomo.
Yawa, to shi zomo bai jin takaicin wanda ya kashe shi.
Me yasa?
Bai jin haushi na wanda ya kashe shi. Wanda ya kashe shi a daji, ya buge shi, ya yanke shi. To wai Bahaushe ce ba shi yake jin takaici ba.
To wa takaicin wa yake ji?
Wai wanda ya ratayo shi daga daji ya kawo shi gari, mutane sun kaga kunne ne. Ka gane?
Eh.
Da wanda ya kashe shi ya baro shi daji, da asiri na rufe. Amma wanda ya ratayo shi, ka gane abin nufi?
Ya kawo shi cikin gari.
Ya kawo shi cikin gari.
Ana ta kallo.
Ana ta kallo ne, to ya hijin takaici ne. A kasa abin da ke nufi da haka?
A'a.
Ba wai wa'annan mutanen da sun ka da shi masu magana suka tsaya takara, mutanen da suka duba suka ga ba su cancanta ba su zaɓe su, kuma sun ka ƙi sa musu ƙuri'a, kuma sun ka ƙi zaɓen su, kuma sun ka kayar da su, ai su sun ka kayar da su, sun san su. In dai mutum ya tsaya takarar ɗan majalisar jiha, to gidansu na dole ne ka zamo ɗan local government ɗin nan. Dole ka kasance kana da mazaɓa a wurin. Dole zan kana da mutanen da kake mu'amala da su. To sun san ka, ka cancanta, sai su zaɓe ka. Baka cancanta ba, sai su barka. To mutane sun duba sun ga rashin cancanta su masu magana, ba su zaɓe su ba. Amma ba su suke jin takaici ba. Sun cire takaicin da suka wa makasansu, sai sun ka ɗora saman 'yan majalisun. Yanzu sun yi jin takaicin waɗannan da an ka ayyana zaɓe cewa suna sun ka kashe su, saboda su waɗanda sun kashe su a daji, su ko waɗanda sun ɗauko su sun kawo su gari. Wannan abin da masu jiwo ƙuri'a sun ka tabbatar da waɗancan mutanen ba su iyawa, wannan abin da masu jiwo ƙuri'a sun ka zarge su da cewa ba su iya yi ne, ba aikin su ba ne, ba su cancanta ba, waɗanda sun ka kawo sun yi shi. Saboda haka abin da zomo ke gudu a daji, a kawo shi gari a yi ta kallo ne, to wannan shine.
Saboda haka in sun ka ce 'yan amshin shata na ko ba su cancanta ba ko 'yan zaman ɗumama kujera ne, to mun san dalili.
Wannan kana nufin ka ce haushin faɗuwa a zaɓe ne ya sa suke
Wannan da haushin faɗuwa a zaɓe ne shine, amma in ba haushin faɗuwa a zaɓe ba, ai ɗan jihar Kebbi ba zai iya buɗe baki ya kira waɗannan 'yan majalisun 'yan amshin shata ba. Saboda in dai aikin ɗan majalisa ya sa a yi aiki, shi kawo abin da zai sa a yi aiki, shi dai aikin ɗan majalisa ko, to kowane ɗan kowane local government na Kebbi, ina tabbata maka ɗan majalisa ne ya yi mai aiki. Kai mu bayan abin da sun kasa gwamnati ta yi muna, su da kansu sun zo sun aikata mun gani.
Sun yi aikin da kansu.
Sun yi aiki da kansu. Duk ɗan jihar Kebbi ka tambaya, ina mai tabbata maka sai ya gwada ma abin da ɗan majalisar jiha ya yi, sai ya gwada ma abin da kwamishina ya yi. Wannan kuma mun san wannan ina magana shekara 2. Wannan mun san duk alheri ne na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi. Saboda haka mu 'yan jihar Kebbi a kullum muka shiga masallaci muka yi addu'a, to muna wa gwamnati addu'a. Kai idan ka ga dan jihar Kebbi yana tafiya ka ga baki ne na musu musu, addu'a ce ka gwamnatin jihar Kebbi.
Na'am, lallai wannan muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga bari mu kalli kafin mu je mu wato hutun rabin lokaci, bari mu kalli sharar littafin nan wanda aka wallafa shi, wanda kuma aka kaddamar da shi a jihar ta Kebbi, wadda aka yi masa suna da Mr Project, wadda kusan aka tattaro dukkanin yawancin ayyukan shi mai girma gwamna a cikin wannan kundi. Duk da ma dai ban san kundi ne na ɗaya ko na kundi ne da ɗaya, ban san ko akwai ci gaba littafin ba, don har yanzu ina neman littafin ban samu wato a littafin ba, barantana in karance shi daga farko har ƙarshen sa. Amma yan adawa na ji suna ta kalubalantar ita shi wannan littafi din na Mr Project. Watakila duk ayyukan nan da ka lissafa, na san ba za a rasa su a cikin wannan littafi na Mr Project din ba. Ka yi mana ƙarin hasken da dalilin da masu kallo za mu fahimci me ina aka dosa.
To da farko shi wannan littafi na Mr. Project an rubuta shi, an rubuta kaɗan rayuwar gwamna da kuma tarihin wasu ayyuka da kuma labarin wasu ayyuka waɗanda Dr. Nasiru Idris ya yi. Ai littafi, dukkanin abin da kaga an rubuta a cikin littafin nan, to ba abin da a ƙarya.
Me yasa ka faɗi haka?
Masha Allah. Wani ɓangare na hira mai hira wanda ya kawo bayanin littafin nan, yana magana cewa an ce an gyara makarantu, ai an kawo, ai akwai an ba da, akwai hukumar da wata ƙungiya da ta kawo kuɗi.
Na'am, Agile.
Agile na haɗaka.
Na'am, da ita gwamnatin jiha.
Da ita gwamnatin jiha. Saboda haka ba ayan aiki na haɗaka a ce gwamnatin jiha ta yi aiki. Haka ce. Yanzu ga hira, don na ji hadda in hina ba da kwatance, hina ba da kwatance hadda gidan rediyon nan. To ni ma sai in ba da kwatance da gidan rediyo in dai haɗaka ba gaskiya ta ba, gidan TV nan. Yanzu tattaunawa ce muka yi. Kana tattaunawa ga kai dai? Babu ni. Ban mu yi haɗaka da ni da kai ba, ka tambaye ni in tambaye ka.
Lalle mun yi haɗaka, mun yi tarayya.
Mun yi tarayya?
Eh.
To kai kai dai.
Bai yiwa.
Tana ba da ma'ana?
Ba ta ba da ma'ana.
To shikenan, idan mun kai da ni da kai, ban yi ba, kai kai.
A'a, dukanmu ne muka yi.
To ko in mun kai haka, in ni ba kai ko ba kai ba?
Bai yiwa, dukanmu ne muka yi.
To kuma idan za a yaba ƙoƙari, Ni akwai wani mutum yana son shi yaba ni, akwai wani mutum yana son shi yaba ka.
Na'am, dukanmu za a yi.
Amma shi mai son ya yaba ni bai son ya yaba ka fa.
Tofa.
Shi kuma son ya yaba ka bai son ya yaba ni. Amma mun yi haɗaka, mun yi ayyukan alheri.
To honorable, wannan manya-manyan kalmomin Hausa da kake ta wurgowa, me kake son faɗi a nan?
Abin da nake son in faɗi, shi dai wanda ka son ya yaba ni a cikin wannan haɗakar da mun kai, zai yaba ni akan wannan abin da ni ko ba zai yaba ni ba?
Zai yaba maka.
Zai yaba ni. Amma ba zai yaba ka Malam Abdul Fata.
Kwarai da gaske.
Saboda kai dama bai son ya yaba ka. Amma in an ka zo ana son aikin gahi cika, to sai an haɗa ni an haɗa ka.
Dukan.
In ko babu ni babu kai, to babu aikin nan. Saboda haka mai son kuma ya yaba ka, in sai ce kai, ai a wannan hira babu abin da ya bani shawa Sai tambayar da Malam Abdul Fata ka sulko mutumin nan. Ai shi ɗan jarida ne mai ilimi, ai shi mutum ne mai ƙwazo, ai shi kaza kaza, shi bakin nan zai tsaya. Shi ko wanda ga sona sai ce ai babu abin da ke bani shawara lokacin da Abdul Fata ke tambaya Honorable Abubakar Umar Dangoma, kansila mai wakiltar mazaɓar Gaya Dangoma Ward a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Wato in ka ji ansar da kansilan nan ka bashi, ni kansilan nan ya birge ni. Shi ko bai haɗe ka ba. Abin da ka so in waɗi a nan shine kamar yadda ya magana haɗaka. Duk ya zo ya yi ta yaba Agile, ita ɗaya ka ba bayani. To Agile ta zo ta yi aikin mana.
Ba ta iyawa.
In babu gwamnatin jiha.
Ba ta iyawa.
To masha Allahu, to Agile ita adda hilin da aka makaranta. Mu mun ka ba Agile hili duk inda ta yi aiki a matsayin mu 'yan jiha, gwamnatin jiha ta ba ta hili. Sannan da aka zo aka haɗaka da waɗannan ayyuka aka yi, to kamin zuwan Agile ko bayan Agile ta wuce, abinda zan tabbata maka cewa komi a cikin littafin nan gaskiya ne na magana ilimi. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya gina makarantu na firamare a cikin jihar Kebbi. An gyara wasu makarantu. A cikin wanga aiki da aka yi na Agile, ni da gari na Dangoma, a cikin mazaɓata akwai wuri uku waɗanda aka yi ne. A Dangoma ana nan ana yi ne. Akwai asara cikin mazaɓar Gaya Dangoma wata ne ana nan ana yi. Akwai Yanga, ana nan ana yi wannan aikin.
Duk wannan shirin Agile.
Duk wannan ciki. Amma kamin su zo kuma akwai ayyuka na gyaran makarantu waɗanda kuma wannan gwamnati ta yi muna. Amma zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kamin ya zo ma ina ke maka magana, akwai mutane sun yi ritaya, sun aji aiki a jihar Kebbi sama da mutum 2,000 makarantun firamare.
Sun yi ritaya.
Sun yi ritaya. Wannan giɓin babu shi. Ina tabbata ma wasu makarantu in ka sai ka ce wa malami biyu, uku, babu malamai. Saboda waɗanda sun kai ritaya ba a ɗauki wasu ba. Da ya zo ya ba da dama aka ɗauki malamai na firamare sama da malami 2,000, sama da waɗannan da sun kai ritaya.
Eh, an samu ƙari a kai.
Sannan aka zo aka gyara albashinsu naira 75,000.
Yanzu abin da ake biyan
Eh, an yi gyaran albashi 75,000 biyar. Shi ina son Malam Fata in yi magana. Da ya magana cewa abinda a cikin littafin na ilimi ba a inganta ilimi ba. Shin a inganta ilimi a makaranta ba ta da malami?
Bai yiwa.
To an ɗauki malamai. Shin ana inganta ilimi malami bai da albashi?
Bai yiwa shi ma.
To ana inganta ilimi babu kujeri?
Bai yiwa shi ma.
To ko ana inganta ilimi makaranta buɗe?
A'a, bai yiwa shi.
To duk waɗanga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi waɗanga abubuwa kuma har cikin inda ya hito. Amma ba bani mamaki na faɗin wannan magana ba, saboda ka san mu muna Kebbi zaune, ba Abuja muke zaune ba. E, su ko mazauna Abuja na, inda duk an ka tashi sai bayan kila wata 6 ko 7 a ce a to akwai wani taro na siyasa a jihar Kebbi. To don haka bari mu tai taron nan, ba a yi ne na Abuja don mutum bai darajar za a yi ta shi nan.
Lalle dai kam.
Tunda na farko ba gwari na ba, ba korona ba, Ba Ba baki bane.
ba baki bane. baki bane.
To wa zai kira shi? Don haka dole in yana son ya cika sai ya tashi ya je jihar Kebbi. In ya ta jihar Kebbi ma wani in ya ta mazaɓa ta za a kama ɗin wanga ba ƙofa daga birnin Kano yake. Wallahi wani ma akwai wanda ya je moɗi ne, wallahi yan waɗi ne suna kama haɗin wanga ko ɗan sanda na a suka cikin jami'an tsaro yake, aka ce ɗan takara na.
Saboda ba a san shi ba.
Waɗanda adije su kaɗa mai ƙuri'a su ne ke tambaya ga wani ba ko ɗan sanda na. Kuma sun san ana taro jami'an tsaro.
Kuma ɗan takara ne.
Eh, kuma ɗan takara ne kuma. To in mutum jihar Kebbi yake ya san da waɗanga abubuwa da na lissafa. Saboda haka magana ilimi, ina faɗa ma ni a lokacin gama na Kalgo, wallahi idan gwamna ya tafi, akwai mutane da yawa waɗanda ba su iya kira ne da suna gwamna.
Sai dai su ce masa me?
Sai dai su ce mai malam.
Na'am, tun da layinsa ne.
Malam. Ba layinsa ba, shi ya karantar da su.
A ɗalibansa ne.
Ɗalibansa na. Ni waɗanga na san su, wasu abokaina na waɗanda in muna magana sun ce ai malam kaza, in ce wai wani malam, sai su ce gwamna, saboda su har yanzu da bakunan su.
Malam suka ce mai, domin tun suna ƙanana malam suka ce mai har an ka kawo yanzu. Kuma ni ina faɗa maka, kamin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zamo gwamna, ina da hulɗa da wani ma'aikacin LGEA. Yake gaya min cewa a lokacin shi ke shugabanta LGEA, shi ya education secretary. Ya ce akwai ayyuka waɗanda sun ka lalace a cikin ofis ne na wannan makarantar. Yana da hulɗa da shi, shi ma a matsayin na tsohon malamin makaranta. Sai ya faɗa ma, ya ce mai, "Dabta, ga irin halin da muke ciki a LGEA tamu, don Allah muna neman taimako, a taimaka muna dan gyara mana ko wuri guda." Ya gaya min da cewa ya turo kuɗi wanda an ka gyara waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Kuma ni wannan abin da ya faɗi, wallahi na je na gani da ido na, Alhaji Abdul Fata. Wanda wannan lokacin ba gona ba ne ba. Amma akan Kalgo kowa ya san shi, saboda yanzu muke muka magana, a cikin ɗaliban shi akwai manya-manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda shi ya koyar da su. To bayan ya gama wannan abin, sai ya gaya mai, ya ce mai, "To na ƙare wannan aiki wanda mun ka roƙe ka a Kalgo na taimako LGEA." Ya ce, "Na gama kuma na gyara komi da komi." Ya ce, "To madalla, Ubangiji Allah ya saka da alheri." Ya ce, "To kai ma ya kamata ka je Makka." Ka gane, ba gwamna ba ne wa wannan lokacin.
Eh, ƙwarai da gaske.
Bayan ya gyara wannan LGA, sannan shugabanta kuma ya ce, "To ya kamata kai ma ka je Makka." Kuma sai je kai shi Makka.
Wato ya saba kai da mutane Maka tun kan ya zama gwamna.
Ai mutanen Kebbi ba su taɓa yi abin da sun kai ba a wannan karo. Wallahi mu a cikin gwamnati, kamin zaɓe, mu mun ka san abin da mun ka gani 2023, mu mun ka san abin da mun ka fuskanta da yan adawa kamin zaɓen. Muna jan abin da suka faɗi, kai har ma da wasu da a cikin gwamnati. A jihar Kebbi an yi abin da ba a taɓa yi ne ba, bai taɓa faruwa ba.
Kamar me?
Sai ga zaɓen ƙaura. Mun zo an yi zaɓe a jihar Kebbi, muna jam'iyyar APC, mun faɗi sanata duka guda uku. Mun ka ce 'yan majalisar jiha guda huɗu cikin takwas. Muna da ɗan majalisar jiha takwas, ɗan majalisar tarayya takwas muke da su. Yan adawa suna da sanata uku, ɗan majalisar tarayya takwas. A wannan lokacin kowa tsalle shi kai cewa an ƙare da lalurar mu, an gama da ita, APC a jihar Kebbi ta faɗi, babu ita. Amma muna da tabbaci, wallahi muna da ƙarfin gwiwa akan ɗan takararmu. A wannan lokacin, wallahi malam, nake gaya ma, in ka shiga mota, a cikin mota kamin ranar zaɓe, ka tambayi kowa, kake jin mutane suna faɗin, "To shekaran jiya kan mun yi zaɓe, amma jibi ƙaura za a yi."
Tofa.
Mu ko wannan abin da ba mu ƙarfin gwiwa, mu ma muna zuwa muna faɗa ma 'yan adawa cewa in kun ci fa kun ci, amma kun yi cin da bai yi muku maganin yunwa wallahi.
Tofa.
Don haka wannan ci da kun kai, kamar mutum ne wanda yake yana jin yunwa, Alhaji Abdul Fata, ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, an ka zo an ka aje mai shinkafa da nama da soyayye da komi da komi, ga fanta da komai, yana so ko bai so?
Yana so.
Sai dai an ka ɗauko gamanet an ka zuba musu kuma, ko an ka zuba musu fiya-fiya.
Subhanallah, bai ciwa.
To kuma ga yunwa.
Subhanallah.
Mun ka ce cin nan da kun ka yi, wallahi bai muku maganin yunwa. Don haka in kun ci to ku mutu, in ma ku ci ba wallahi mutuwar za ku yi. Haka abin da ya faru kenan. To wallahi da aka taho zaɓen nan na biyu, mu duk wannan da mun ka kada ƙuri'a mun san abin da mun ka fuskanta zaɓen farin. To na biyu da aka fara kada ƙuri'a, bayan da awa guda, muna ganin su yan adawa gehe suka koma suna kiran waya, "Wane ya aka yi? Ni ga abin da ka faruwa garin mu." Ce, "Wallahi ni ma abin da ka faruwa garin mu kenan."
Subhana.
"Wane ni aka yi garin ku?" Ni ma an ka kama kiran local government, zai ce, "To wai kauran ga mutane na ka kada mai ƙuri'a koko dai?" To Alhaji Rufata, ka san dalili?
A'a, me dalili?
To abin da Bahaushe ke ce maka, yadda kyauta baya, ka ɗauke ta gaba.
Duk an ka ambata ma sunan Ƙaura tun kamin ya zama gwamna, duk mutum ya kira ma sunan Ƙaura, wallahi sai ya faɗa maka cewa ya sai ma makwabcinmu gida, a'a ya kai makwabcinmu Makka, a'a wani makwabcinmu bai da lahiya ya kai shi, a'a ya biya ma ɗiyan wani makaranta. Amma duk dai in kana sanannen mutum a jihar Kebbi an ka ambaci Ƙaura, wallahi ko bai yi ma alheri ba, sai ya faɗa maka ya san wanda yawa. Don ni ne kane tun kamin in zan gwamna, wallahi nake gaya maka, ni ko kamin in zan kansila, wallahi nake gaya maka na san mutane da yawa waɗanda gabakunan su yanzu na faɗa maka cewa ga wani mutum wanda ya faɗa mai yana education secretary.
Kwarai da gaske.
To ire-ire ne a cikin Kalgo Local Government na san mutum ya yi 20
Wanda suka amfana da shi
waɗanda suka amfana da shi a lokacin ba gwamna ba ne.
Kwarai da gaske, haka bayyana.
To waɗanda abubuwa su ne wasu ke cewa ana ɓata dukiyar jama'a. To waɗanda abubuwan da dukiya ta ta hika yi kamin ya kai gwamna. To kuma ga ina da akwai dukiyar jama'a ga hannun mutane, ai sai dai a wanki kankana da ruwanta.
Lalle dai kan, tunda nasu ne, na kayan su ne, na al'umma ne.
To saboda haka wannan littafin, abubuwan da kaga amsa cikin ayyuka na alheri kamar yadda ni lissafa maka, makarantu Agile ba ta ɗauka muna ilimin jihar Kebbi, ba da ilimin, ba da kuɗinta aka yi ba, ba da kuɗinta aka biyan albashi ba, ba da kuɗinta aka ƙara wa ma'aikatan mu albashi ba, ba da kuɗinta aka ɗaukan ma'aikata ba, amma waɗanga sun inganta jihar Kebbi. Sannan idan ka je a mazaɓa akwai makaranta biyar ko 10, ila Agile ta yi biyu, an haɗa da ita an yi ɗaya ko an yi biyu. To waɗancan 10 su ko waƙa yin su?
Gwamnatin jiha.
Gwamnatin jiha ga yin su. To saboda haka kaka ga abin da a cikin littafi na magana ilimi, kaga ba a magana cewa an cusa wani abu.
Kwarai da gaske.
Kai ni da masu rubuta littafin sun ban shawara, ai ba wai Mr. Project za a ce makaura ba.
To me za a sa masa?
General Project. Sai dai General Project.
Na'am. To lalle muna godiya ƙwarai da gaske. A ina ganin za mu dan je mu numfasa, alabashi da muka da kuma ma daura da sauran wasu tambayoyi da nake so in yi maka su dangane da ita dai jiha ta Kebbi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a can farkon shirin, kun jadda shirin ke kasancewa tare da Honorable Abubakar Umar Dangoma, wato kansila mai wakiltar wato Dangoma da kuma a wato Gayi da dai sauransu. To a daidai lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A zuwa yanzu shirin zai daura, inda muke tattauna tare da Honorable wato Abubakar Umar Dangoma. Honorable, barka da dawowa cikin shirin.
Barka, mana Abdul.
To alhamdulillah, ya kake kallon batun dawowar wato a 'yan majalisun tarayya daga jam'iyyar adawa ta jam'iyyar P wato jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ku ta APC? Shin sun gamsu da kamun ludan shi Dr. Nasiru Kauran Gwandu ne, ko kuma yaya abin yake?
To masha Allah, Malam Abdul Fatah, batun dawowa wa'annan mutanen a jam'iyyar APC, ina gaya maka dama su wa'annan mutanen, Sanata Muhammad Adamu Aliero da Sanata Yahaya Abdullahi da kuma shi wancan Garba Mai Doki da kuma sauran 'yan majalisun tarayya. To wayannan mutane duk mafi yawa na san su. Wanda ban sani ba irin haka nan shine Honorable Garba Mai Doki. Shi nake iya cewa ban sani ba ko ya zauna APC, saboda bai riƙa kujerar da na san shi ba irin haka nan. Ko da dai sanannen mutum ne, ban san shi ba. Amma dai waɗanga da na gaya maka, har su Jirman Koko, duka waɗanga mutane 'yan jam'iyyar APC ne. Sun hita APC bisa ga wasu dalilai na muradin siyasa, na bukatun siyasa. Wa kuma sun je su, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yake zaɓi. Kuma suka tsaya takara. A san Allah ya ce Allahu ya khaliqu wa ya khataru ma kana lakum alhiyara. Allah shi yake halitta kowa yadda ya halicce mu, ba yadda muka so ba, yadda yake so. Wa ya khataru, kuma shi ke zaɓi. To kuma Allah shi ya zaɓe su. Sai Allah ya zaɓi mutum sannan mutane su zaɓe shi. To suka hita kuma Allah hukunci, suka je can suka ciwo zaɓe. Aka ci gaba kuma da yan adawa. To su wayanga mutane, kamar yadda ina jin wani ya yi magana cewa sun dawo su ma mutane ne masu kaza kaza kaza. Wannan mutane ba wanda zai ce su ba 'yan siyasa ba ne.
Lallai dai kam.
Ba a cewa waɗannan mutane ba 'yan siyasa ba ne. Waɗannan mutane 'yan siyasa ne. Mutumin da ya gwamna shekara 8, ya yi ministan Abuja, ya zo kuma ya riƙa ya sanata, ba a cewa ba 'yan siyasa ba ne. Amma su sun san jam'iyyar da suke, sun san kuma sun bar APC. Kuma duk kalimar da ake faɗi ta a faɗi, sun faɗe ta a APC, sun faɗa ban APC ita lokacin da suka hita.
lokacin da suke
Wannan kuma shi al'adar siyasa, yaƙin yaƙi yaƙin baka na kowa yana yi domin yadda zai tsira. Kuma sun ci zaɓe, sun zauna jam'iyyarsu. Sun san gwamnati, sun san Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma kamun luddayin gwamna da ayyukan alheri da gwamna ke yi, idan gwamna ta yin aiki, zai je shi aiki a Argungu har mazaɓar Yahaya, ba tare da ya yi tunani da cewa a mazaɓan nan akwai sanata ɗan PDP ba. Idan gwamnati ta tashi za ta je ta yi aiki Aleru, har cikin mazaɓar Adamu Aliero, har ango Adamu Aliero, ba tare da ta yi tunani da cewa to ya aka yi mutanen da suka zaɓi sanata a PDP ba, ba zaɓi sanatan APC ba. Haka in ta tashi Zuru za ta yi aiki Zuru, babu bambanci na siyasa. Haka gwamna ya jawo al'ummar jihar Kebbi, Ya riƙe su, babu ɓangaranci na siyasa, aiki ɗaya na haka yi, wanda zai taɓa ne ya taɓa wannan, ya taɓa wancan. Wayannan mutanen suka duba da kyau, suka kalli gwamnatin nan, suka ga su ma sun fita ne suka ce domin kawo ci gaba. To in za a kawo ci gaba, yana da kyau a zo a ba wannan gwamnati haɗin kai. Bai kamata ba a ce gwamna yana ɓangare ne, su ma sanatoci guda uku suna ɓangaren su. To tun da abin da su suka ganin suna so a kawo alheri ga jama'ar jihar Kebbi, alherin ga da suke so a kawo ga jama'ar su, gashi kuma wadda gwamnati ta ɗauka tana tana yi, kuma ba tare da kotun duba su ta yi ba. Yi ɗaya ta kai, ba ta damuwa da cewa a garuruwan su ma akwai su. Suka ga cewa to ashe idan suka zo suka haɗa hannu da wannan gwamnati, to abubuwa na ci gaba waɗanda za a kawo to suna da yawa. Wannan ya nuna su al'ummarsu ita ce a cikin zuciyarsu. Domin tun da sun ga an yi ma al'ummarsu abin da suke so su yi, kuma da an juya gwamnatin wannan abin shi ne suke so a yi. To ba a juya gwamnatin ba, kuma wannan mafarkin nasu gahi yana cika, kuma ba su cikin gwamnatin. To ni zai hana abin gada sun ka zo suke so su tahi, an turo shi, kowa ya sa hannu ne an ɗunguza, amma babu hannunsu ciki, kuma alheri ne. Shi yasa su ma suka zo suka sa hannunsu suka dafa tare da mu, suka dafa a wagga gwamnati a tura waɗanga ayyuka na alheri a yi. Sannan jam'iyya ba ta mutum guda ta ba, buɗe take.
Kwarai da gaske.
Gona bai hana ma kowa shigowa fati ba, kuma kowa shigo maraba da shi. Alhaji Abdul Fata, ni a mahangata, ka san abin da nake kallon jam'iyya?
A'a.
To haka da ke kallon ta kamar dajin farauta.
To me yasa ka faɗi haka?
Yawwa, shi dajin farauta, idan an ka shiga ko wurin su, akwai wasu mutane da an ka je wurin kamun kifi muna ce musu 'yan lalabe. Su ba su da koma. Da hannu suke shiga haka. Wani zai ɗaura wani abu a kunkuru ne haka ya jakkatai. In ya nuta ya lalaba da hannu ne ya nutse. Ya in ce ma in ya nuta, kila ba Hausa kuta ba.
Eh, in ya nutse a cikin
To in ya nutse, muna cewa in ya noce, ko mu ce in ya nuta. To ko kuma kana su ce in ya nutse. To in ya nutse a cikin ruwa, zai je shi lalaba da hannu ne, zai yi lalabe. Da ya kama kifi sai ya hito ya buɗe wannan jakar tahi sai ya sa. Wani kifin bai kamuwa ga hannu ne, sai dai ya tada shi. In ya tada shi sai ya je can mai koma ya kama. Wani kifin kuma shi ko mai koma ga tara na ko bai kamawa, sai ya zo mai hannu ya kama.
Kwarai da gaske.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Haka nan dajin farauta, idan ka je, wani na da kare, wani sanda ɗaya gare shi. Wani zai je cikin daji sai yana duba, yana duba, ya ga zomo kwanci, sai ya buga, bai buge ba, sai dai zomo ya tashi ya sheka, sai mai kare ya kame. Shi ma mai karen zai je ya koro kuma ya iske mai sanda ya jehe. Kai ka tasa, wani ya kame, wani ya taso, kai ma ka kama. Don haka ba zai yi ba ka ce tun da kai ka gani, kai ka sa an farauta, kai ka shiga daji, kai ka je ka tayar da zomon nan, don haka kowa kama hina kana.
Bai yiwa.
To haka nan mahangata kenan a jam'iyyar siyasa. Saboda haka kai Alhaji Abdul Fata, ka haɗa jam'iyya, kai ka kafa ta, mutane sun shigo. Ni in je in ji da arziki na, wannan ya je ya ji da arzikinsa, wannan ya je ya ji da arzikinsa. Kai za ka yi ejan wani wuri, wancan zai yi returning officer na party, wannan zai zama kowane za a raga shi, wannan esco, wannan nami, sai a tattaro kowa ya samu. A cikin haka sai a hidda gwamna. A cikin haka sai albarkacin gona sai dai wani ya zamo dan majalisa, sai dai wani ya zamo chairman local government, sai wani ya zamo commissioner. Ka gane ko?
Na'am.
Kila ma wani wanda zai riƙa wata kujera, kila sanda aka gwagwarmayar nan ba ma da shi ba, amma wadajin farauta na wani ya koro daga wani wuri, shi ko ya taho, Allah ya ci da rabo ne ya samu. Saboda haka jam'iyya gona ya bata a buɗe, kowa ya shigo da arziki ne, ya shigo da addu'a ta yi, ka dai shigo da ikilasi da zuciyarka. Waɗannan mutane gwamnati ta karɓe su da hannu biyu. Don haka gwamna ya buɗe jam'iyya, kowa ya shigo. Waɗannan mutane da sun ka shigo, ina tabbata maka kuma ba wanda zai ce shigo wasu a jam'iyya a jihar Kebbi ba ci gaba ba ne. Ci gaban jam'iyya ne, domin in ba ci gaba ne da gwamna bai karɓe su ba. Don haka duk abin da gwamna ya sa hannu a jihar Kebbi ya karɓa, mu mun yarda da cewa wannan abin alheri ne. Insha Allah, Alhaji Abdul Fatah.
To masha Allah, akwai wata maganar transparency da ake ta yi dangane da irin akwai abubuwa da ake rasa gane su, ake ɓoye-ɓoye, ba a bayyana su a fili mutane su iya. Me za ka yi cewa dangane da wata maganar transparency da ake ta yi?
Kamar ana yin gwamnati a ruhe, an killace ta, Yi cycle mutane sun kulle ta, mutum uku ko huɗu suke ta yadda gwamnati.
Lalle dai kam.
Ko ba haka aka gini ba?
Na'am.
Ba haka gwamnatin jihar Kebbi take ba. Gwamnatin jihar Kebbi buɗe take. Babu wani abu da ƙaura ga yi wanda a ɓoye. Abinda a buɗewar gwamnatin jihar Kebbi ma, sai dai na haɗa maka bani mamaki, saboda masu haɗin wannan maganganu 'yan jihar Kebbi ne mazauna ƙetare. Saboda haka shi ai asalin ɗan ƙasa ga wuri, mazauni wani wuri, shi bai san abin da ƙasa take ciki ba. Don haka shi in dai wanda za a yi ne ya samu abu, to da ɓanna da yarfai da wasu abubuwa su duk suna iya yi.
Kwarai da gaske.
Saboda zan baka kwatance, mun ga 'yan ƙasashen waje, misali ko in ka diba a waje ko labaran ku na ƙetare, mun ga da 'yan Libya mazauna ƙetare sun ka je sun ka jawo mutane domin a zuwa kwata mu abokansu na zaune 'yanci.
Lalle dai.
Daga ƙarshe su waɗannan mazauna ƙetare da sun ka to sun ka halaka ƙasa sun koma can sun zauna, sun bar waɗanda an zaune masu ƙasa a wahalce.
Kwarai da gaske.
Suna ka wahala. Saboda haka mu 'yan Kebbi ne, ba mazauna Abuja ba. Mu 'yan Kebbi ne, ba mazauna Kano ba. Mu 'yan Kebbi ne, ba mazauna Zaria ko Kaduna ba. Mu 'yan Kebbi ne mazauna Kebbi. Ni dan Kebbi ne mazauni Kalgo, mazauni Danguma, nan na nake zaune. Saboda haka abin da aka yi ina kallo. To gwamnatin ƙaura, abin da zai baka tabbaci, ko kwangila ƙaura ya ba mutum kai yi aiki, wallahi ko cikin miliyan 10, mutum miliyan 10 a wurin nan, ƙaura na cewa ka gyara aikin nan, bayyanin ba ban karɓa ta yi. Kowa ya gani, ba wani kuma gona wanda ga wa mutane haka nan in ba ƙaura ba. Da ko ɓoye aka yi, bai yiwuwa a saka cikin ɗaki a baka kwangila a ce ga da aka son ka yi, ka yi shi, ko in ka yi ba daidai ba a yi kaza a yi kaza, sannan ka zo bayyana jama'a a iske ka a ce aikin nan da ka yi bai daidai ba. Duk abin da ƙaura zai yi a fili yake faɗa mutane magana. Zan faɗa maka. Kamar yadda na faɗa ma, kansila ne ni a mazaɓata. Na ga ayyuka waɗanda aka yi a local government. A cikin maganar mai magana ya ce in ba ana ayyuka na ɓoye-ɓoye ba, ya kamata a yi aiki bayan gyara ilimi a inganta noma, ko ba haka ba?
Na'am.
Duk yana cikin ɓoye-ɓoye, manoma ba a inganta noma ba, a inganta ilimi ba. Allah Mala Abdul Fata, yanzu kamar yadda na faɗa ma, kansila nake a Kalgo, kuma ni ke kula da ɓangaren noma. A cikin buɗewar da gwamna ka yi a jihar Kebbi, bayan da nema magana akan ilimi, an yi magana ɓangaren noma, domin a cikin kullewar gwamnati mai magana ya yi magana har da noma ya sawo. To ni ake ni da inganta noma?
Samar da kayayyakin aiki da kuma ba da tallafi ma harkar noma.
To masha Allahu. To Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, babu wani mutum wanda ya inganta noma tun kafa jihar Kebbi wanda ya kai shi. Ba ina faɗin wannan magana ba ne domin ina da kujera ta gwamnati. Ina faɗin ta ne saboda ita a gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaqqu maqbulun walau min jahili. Ita gaskiya abin karɓa ce ko da jahili ya faɗi ta, saboda ita gaskiya shi jahili nan ba ta hita ba. Gaskiya ita ta Allah ta, kuma ta manzansa ce. To saboda haka gona Nasiru Idris Kauran Gwandu ya raba takin zamani, ya ba da irin shuka, ya ba da injin mukka.
Na'am, na ban ruwa.
To ka san abin nukan da injimin mukka?
A'a, jam'i ne na inji.
Yawa. Jam'i na injimin mukka ne ce injimin mukka, to jam'i ne na injin.
Eh, suna da yawa.
To a cikin injin akwai injimin da ba a sa mai sola ne.
Na'am, mai amfani da hasken
mai amfani da hasken rana. Wanda shi talaka ya san in yana da kuɗin sola, wallahi sai dai ya sai gero.
Wanda zai ci.
Wanda zai ci. Sai dai ya sai maiwa a yi mai kunu, sai dai ya sai shinkafa a dawa mai ita. Mahi yawa kaso 80 cikin 100 waɗanda an ka ba ita, in suna da kuɗin ta wallahi ba su sayanta, don ba su ma iya sayanta.
Akwai injin mai aiki da gas. Cikin injin muka akwai injin mai aiki da fetur. Alhaji Abdul Fata, sannan akwai injin wanda muka ce ma 1 liter. Shi wannan injin 1 liter muka ce mai.
Me kenan?
Ni ban taɓa ganin wannan injin ba, ban kuma taɓa jin labari ne ba. A matsayina na mutumin karkara nake maka magana.
Kuma manomi.
Kuma manomi. Sai ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Shi wannan injin lita ɗaya ce aka sa mai ta fetur, shi awa 5 yana aiki. Lita ɗaya.
Hai, lalle.
Ni Dangoma nake. Ina tabbata maka dukkan local government babu wani garin da ake noma kankana wanda ya kai Dangoma, kuma da noman tonka. Saboda haka mun sani in ka ɗauki Yamaha, dole sai ka yi mai mix. In ka sai jarka guda, ka mata mix na kusan 3,000 ko 4,000.
Wai.
Ita ko jarkan nan akalla 20,000 su cika ta.
Subhana.
Da an ce maka awa 3 ko awa 4 ka je ka sake canza mai, ka sake zuwa mai bayan ka mai full tank. To wanga lita guda ce za ka sa mai, kuma inci 3 na, kuma shi awa 5 Yana aiki.
yana aiki.
Waɗanga injin muka da nan lissaho maka, ina tabbata maka babu wani injin wanda talaka gaba da ₦10 akan a kai mai shi local government. Ba wai kuɗin biya ne ba fa. A'a, transport ne a ɗaukai daga hedikwatar jiha a kai shi local government ne. To babu wanda an ka anshi naira ta 5. Ni gani ni na raba injimin, ina cikin waɗanda a kwamitin rabo, amma babu wanda aka ce kawo ₦5 ta transport na injin. Waɗanda kayan duka kyauta na aka ba da su. To zan faɗa maka wata magana wadda ni na santa. Wallahi akwai wata gwamnati da ta gabata a jihar Kebbi, cikin gwamnatocin baya, wadda an zo an yi haɗin kuɗi na taki, na takin zamani. Duk lokacin al'ada kamin a kai taki sai mutane sun haɗa kuɗi, in sun ka kai sannan a ce ga takin ku. To ni na san lokacin da an ka haɗa takin da hannu, wallahi nake gaya maka har ila yau babu takin, babu kuɗin ga mutanen.
Subhana.
Ni na sani. Amma wannan gwamnatin, ka bar batun ma ka ba so kuɗi babu takin, kyauta na. Duk wanda an ka ba takin nan kyauta aka ba da shi. To na damana fa an baka taki kyauta, an baka irin shikka kyauta. Alhaji Abdul Fata, shin noman damana ya inganta ko bai inganta ba?
Ya inganta.
An zo ga noman rani, an ba da injin na mai aiki da fetur, an ba da mai aiki da gas, an ba da mai aiki da hasken rana, an ba da wangaman da muke ce ma 1 lita, duka kyauta. Kuma an kawo taki kuma an basuwa. An inganta noma ko ba inganta noma ba?
An inganta noma.
Shin mai maganan nan abin da ya kaso idan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana son noma jihar Kebbi shi inganta, shin kalme zai ɗauka ya je gonakin mai duka yi mana noma da kai ne don ɗaya ce ya inganta noma?
A'a.
To kaka muke so ko son muka yi nemo mana helicopter wanda za a cika da tsaba, sai a biya kowane local government ana sako mana buhuwa?
Na lalle dai kan na to a honorable, gashi ka kwararo bayanai, gashi hali lokaci yana so ya halinsa, amma a ƙarshe bari mu kalli a gurguje a cikin minti 2 zaka amsa wannan tambaya din, inda ake tabbatun magana yan adawa suna ta zargin cewa ana wadaka da dukiyar a jihar ta Kebbi, ana ta ba wa mutane, musamman ma wasu wanda suke zuwa daga wata jihar kaza da kaza da dai magana su, wanda a cikin zantukan ka a baya ka yi magana cewar Kauran Gwandu a aikinsa na alheri wanda tun kan ya zama gwamna ne. Me za ka ce?
Eh to na wannan na ma bayani cewa Kauran Gwandu kamin ya zama gwamna, shi hannun kuwara ne. Shi ma'ana abin da muka ce ma hannun kuwara, kuwara tana wani kogi da muka ce ma kwara. Sai yi hannu nan ya kai ruwa wancan ƙauye, ya kai ruwa wancan ƙauye, ya kai ruwa wancan ƙauye, kai ko ina raba su ya kai, amma kuma waɗannan suna nan ba su ƙare ba. Saboda haka duk inda suna na ya kai, na faɗa maka sai da mutanen jihar Kebbi sun kai gaba a zaɓe, sannan sun ka sake yiwuwar ba suka zaɓi ƙaura. Shi kaɗai an kawa haka nan. Sannan na ce maka ya yi NUT na ƙasa, ya yi mataimakin shugaban kwadago na ƙasa baki ɗaya.
shugaban
Don haka ƙaura ya san mutane a ko'ina. Don haka mu a jihar Kebbi mun zaɓi ƙaura ne saboda alheri ne. Saboda haka wannan batun wadaƙa da dukiyar jama'a, shi wannan ƙarya ne. Alheri ne, don ko wannan satin akwai wasu matasa da ni sani sun je government house da buƙatar su tasu ta ƙashin kansu.
Da an kai wannan magana nan wurin, gwamnati sai da wannan matsala, abin da ya ɗauka ya ba su naira miliyan 30 domin a inganta matasa. To kaka ne ake so yanzu? Akwai wanda yana da lalura ta rashin lafiya da ɗayan Alhaji Abdul Fata, bai da kuɗi, ko ya in ya ce zai zo hi gyara wannan hi tiyata, bai da abin da zai ci.
Kwarai da gaske.
Amma irin waɗanga bukatu na aka kawo wa gwamna yana taimakawa mutane, su ko waɗanda ba su son a yi alheri suna cewa an yi almubazzaranci da dukiyar jama'a.
Na'am, to.
Daga ƙarshe, ko na ruhe?
Eh, to da ƙarshe kana da minti 1.
Ina da minti To daga ƙarshe akwai kuma wani ta'aziyya wadda na ji wani yayi wanda ya bani mamaki.
1.
Tsohon ministan shari'a ya yi wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana muna ta'aziyya mutanen Kebbi na game da yan bandit, wanda abin ya bani mamaki, sai da na ji kunya.
Kunya me ka ji?
Abin da na ji kunya a yanzu, wannan tsohon minista ya zauna a minista shekara 8. Cikin ta'aziyyar da ya akwai ta shekara 2, akwai ta shekara 3, akwai ta shekara 4, har ta shekara 6 akwai. Wadda bai kai tallafi ba, bai yi musu ta'aziyya ba, bai taimake su ba, sai yanzu da ake abin nan da ake ce gaisuwa da roƙon iri. Kamar in cimma kana aiki, kana noma, in wuce ban gaishe ka ba. In dawo in cimma kana shakka, in wuce ban gaishe ka ba. Sai in zo in cimma kayi girbi, kana tara hacinka, kana hidda kankana, kana hidda yalo, kana hidda tumatir, sai in ce ma da fata sanu da aiki. Ya aiki? Alhamdulillah. Ya jama'a? Sai yanzu naka gaishe ka saboda gaisuwa ta ce da buƙatar ka. A lokacin da yake minista yana da damar da zai kai rundunar soja jihar Kebbi. Amma haka an ka kama kakkashe mu, ko rundunar 'yan sa kai bai kai mana ba. To yanzu a zai wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shekaru 2, shekaru 3, shekaru 4, bai taɓa yi ba sai yanzu. Saboda haka ni gan nake wannan maudu'in an yi shi ba irin abin da ya dace ba. Amma tun da ka ce daga ƙarshe mintin da an ka bani, to ni kaina na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga wannan magana, na jajanta mai. Da ya san abin da mutanen jihar Kebbi ke kallon wannan ta'aziyya, wallahi da bai yi ta ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, saboda hali na lokaci za mu jalin za mu shirya daidai lokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon namu Honorable wato Abubakar Umar wato Dangoma, wanda yake kansila ne mai wakiltar wato Dangoma da kuma Gayi a can wato jihar ta Kebbi. A da fatan kun ji daɗin kasance da mu, kasance da mu a dukkanin shafukan sada zumunta. An jima kaɗan za mu jefa wannan hirar tamu a wato dandalinmu na wato YouTube. A cikin YouTube channel ɗinmu za ku iya kallon dukkanin waɗannan shirye-shirye. Tare da fatan kun ji daɗin kasance da mu, mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Game da ke fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.